Ku da zuwa Arewa Network. Ok, insha Allahu ɗazu na yi bidiyo na yadda za a yi na ɗan haɗa kyamara. To sai na yi wani tunani na ce to me ya kamata a ce a yi mana a yi creating ɗin irin kyamarar, mu ma mu ɗan yi creating ɗin irin tamu. Like duba da in ka shigo Play Store ka searching ɗin kyamara, za ka ga kyamarori bila adadin ga su nan, sai ka tsaya ka zaɓi wadda kake so ka yi trying. To ma me zai hana mu creating ɗin tamu? Popular dai kyamara da inda ka ji an ce iPhone, za ka ji an yi selecting ɗin kyamarar iPhone. To ba fa kyamarar iPhone ɗin ba ne ba, kawai dai kyamara ne like iya power ta iya ƙarfin kyamarar da take cikin wayarka. Banda wannan babu wani kyamara, kawai sai dai editing da waye da waye ne, shine kawai. Ok, to shine nace example bari na yi trying installing ɗin wannan kyamarar ta iPhone. Idan muka yi installing ɗinta zai mu ga ya take, wane editing za mu yi mata da waye da waye sai mu yi mata. Kun ga mu ma sai mu yi creating ɗin irin tamu kyamara. Ok, sai mu danna alamar open. Kun ga ta buɗe, gashi nan "Welcome to camera". To mu ma za mu yi, kun ga nan, bari na fara. Ok, ya riga ya wuce. Ok, ya dawo. Sai mu fara yi wa nan wajen screenshot. To mu ma insha Allah nan wajen za mu yi adding a cikin tamu kyamarar, a ce mu bata permission. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan kyamarar ta buɗe haka. To amma ban san ya take so ba, bari na taɓa alamar start. Ok, kamar yadda kuke gani kun ga normal ta buɗe kamar dai normal kyamarar mu, kawai abin da ta ansa a wajen mu shine wannan ɗan wajen. To kun ga ba ma wani abun wahala ba ne, mu ma insha Allah za mu yi creating ɗin tamu da waye da waye. Ok, yanzu abin da za mu yi, akwai app ɗin da zan shiga sai na buɗe app ɗin nan. Akwai wannan app ɗin za na shiga sai na yi exporting ɗin shi. Ok, wanne ne wanda za ni exporting? Bari na duba ta. Ok, ga ta nan. Ok, na yi exporting ɗinta sai na koma cikin app ɗina sai na ɗauko ta. A nan wajen take, bari na duba ta a natse. Kyamara tana ina ne? Ina neman ta ne. Ok, yauwa ga ta nan, kun gan ta? To sai na danna alamar extract. Ok, wannan abin da kuke gani ZArchiver ne na aiki da ita. ZArchiver ne aiki da ita, kuma ZArchiver tana abubuwan nan da yawa. In kana son ka san yadda ake aiki da ita ne, wani bidiyo na ɗora shi a YouTube channel ɗina, za ka iya zuwa ka kalla. Tana buɗe app ne, to important ɗinta abin da take gaskiyar magana, in ta buɗe mun app to ina iya shiga sai na kwaso vulnerability shi, sai na je na yi aiki da shi, sai na yi creating ɗin nawa app ɗin. Kun gane? Yanzu kamar ga abubuwa da yawa nan, in kana so du za ka tsaya sai ka yi creating ɗinsu, filter ne nan da waye da waye, duk da ma dai mu ba za mu sa wa'innan abubuwan ba, ba za mu yi aiki da su ba. Tana aiki da yawa gaskiyar magana, za ka iya zuwa ka kalli bidiyon. Ok, yadda ake aiki da ZArchiver. Ok, normally dai in ka shigo cikin ZArchiver na ba sai ka wani wahala kanka ba. Kana zuwa kan app ɗin kawai za ka taɓa shi haka, sai ka taɓa alamar extract here ɗin nan, zai kai maka extracting ɗin shi, duk wani information da wani app, abubuwa da app ɗin yake ƙunshe da shi zai buɗe maka. Bari na dinga goge su, duk abin da na duba na ga babu abin da nake buƙata a ciki kawai sai na goge shi. Ok, wannan wane da waye, bari na select all na deleting ɗinsu. Nan dole zan duba important ɗin wajen da nake buƙata. Ba splash whatever, nan ba na son su. Font. Ok, I think ma nan babu wani amfani, babu wani app, babu wani important abu a nan wajen wallahi. But babu wani hoto da waye da waye, kawai dai abubuwan. Ok, ga wasu hotuna nan ba su yi mana aiki ba. Ok, bari mu Bari kawai mu je normal mu creating ɗin app ɗinmu yanzu, kawai mu ƙyale wannan abubuwan kawai normally kawai. Ok, bari mu koma cikin Sketchware ɗinmu. Kawai za mu je mu creating ɗin normal app ɗinmu ne kamar. Ok, an ɗan kira ni ne. Bari to yanzu na yi creating ɗin, already na gaya muku za mu yi creating ɗin app na camera. Ok, na ɗan yi mistake. Ok, gashi nan mun, oh no, gashi nan mun creating ɗin app ɗin camera. To yanzu dole za mu ba shi logo. Already bari to in je ni, bari na yi create ɗin example, sai na fito a Play Store, sai na koma Play Store ɗin, kun gane? Za mu ba shi permission ne. Kamar yadda kuke gani, kun ga wannan shine icon ɗin da yake da shi. To za mu ɗauki icon ɗin sai mu cropping ɗin shi, mu zo mu gyara shi. Wannan yadda za a yi ku ɗauki wani app ɗin kawai ku editing ɗin shi komai da komai. Kun ga kamar haka na yi save. To kawai sai na dawo cikin app ɗina, sai na yo back, save and exit. Ok, in na yo back gashi nan, sai na taɓa setting, bari in ɗauko. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan, oh, bai ɗauko ba. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan successfully mun yi adding ɗin app ɗin kyamara ya buɗe. Ok, sai na danna alamar save. Ok, kun gani normal kamar irin wancan. To sai na shigo. Ok, gashi nan mun buɗe kyamara, ta buɗe mana kamar irin wancan app ɗin. To me ya kamata mu sai mu taɓa alamar nan. Kun ga wancan app ɗin kyamara ɗin ba mu sani ba yana da, bari mu ƙara buɗe shi mu gani. Bari mu back sai mu ƙara buɗe shi. Ok, kun ga a nan babu alamar abin da nake so ku fuskanta nan. Ok, yauwa, kun ga nan babu alamar haka nan wajen network ɗina, wajen nan saman nan babu. To kun ga mu ma kai har da AdSense a jikin shi. Ok, za mu zo mu ciccire su kenan ko. Example, dole kun ga da ya buɗe ya bamu waje biyu ne haka ya buɗe. Kawai bari dai na dole za mu cire can saman da ƙasa. Za mu cire nan sai mu cire nan. Tunda kun ga dukan shi ya rufe, dukan shi kai babu ya rufe, sai kuma mu ɓoye wannan keyboard ɗin nan wajen. Ok, sai mu danna alamar save. To kun gani yanzu app ɗinmu kamar irin wannan shi ma yayi creating. To amma akwai sai muyi adding ɗin kamar page biyu ne dai. Look like kamar page biyu ne. To sai mu bar shi a haka, sai mu hiding, sai mu buɗe, sai mu ƙara yin shi kamar M ɗin ba ta da ne. Ok, kun gani mun buɗe shi haka, to sai mu danna alamar add. To wannan fejin na farko shine za mu yi aiki da shi, shi kuma wannan shine za mu tsaya mu tsara abin namu. To already na gaya muku akwai wani project ɗin da a wani lokacin da muka taɓa creating, shine mun yi creating ɗin haka project na yadda za a yi mutum ya creating ɗin haka home, yanayin yadda app ɗin shi zai wuce da waye da waye. Dole mun yi creating. To yanzu in ga bari na goge shi yanzu. To dole za mu ƙara creating ɗin irin shi kamar ina zuwa, bari muyi back, bari na danna save and exit. Bari ku gani already in za ku iya tunawa ina app ɗin yake ne, wannan ne? Ok, ba wannan ba ne. Akwai wani app da na yi creating, wannan ne ne? Ni ba na ba su suna, kawai dai ina rubuta musu kuma mene. Ok, wannan ne I think. Shi bane. Gashi nan. To Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan app ɗin da muka yi creating, already yawanci mutane sun yi creating ɗin shi, yanayin yadda app ɗinka zai display before ya wuce. To, kamar yadda kuke gani, ga abubuwan da muka yi adding ɗinsu. To, yanzu shine nake so in nuna muku wani abu. Kun ga already mun yi creating ɗin wayannan abubuwan. To, yanzu bana son in ƙara creating ɗinsu, sai na ce zan yi saving ɗinsu. Za ka danne kansa haka, sai ka zo nan sai ka danne haka, sai ka yi saving ɗinsu. Bari na ce musu kawai MMM, na saving, sai na danna alamar save. Kamar yadda kuke gani, na yi saving. To, yanzu me za na yi? Sai na yi back, sai na ƙara yiwa back, sai na danna save and exit, sai na fito, sai na koma can main app ɗina na kyamara. Yanzu bana son ɓata lokaci nake muku example. Kawai sai na zo nan, sai in danna nan, sai na ɗauko su. Nan za ka taɓa nan wajen. Za ka gan shi a can ƙarshe nan, duk wanda na yi saving ne, sai ka dragging ɗin, sai ka fito da shi nan. Kana fito da shi nan, sai ka jona shi a nan wajen, shi kenan kawai yanzu kai creating ɗin app ɗinka mai wanda zai wuce maka. To, amma a nan akwai abun da ban yi creating ba, akwai time, akwai internet, akwai waye da waye. To, kuma duk gasu nan ne adding ɗinsu. To, dole za ka taɓa nan wajen, sai ka yi adding ɗin time, internet, gashi nan, sai ka danna alamar E, internet ne, eh, sai na add. Sannan sai na taɓa alamar time, sai na taɓa alamar T, ok, sai na add. Ok, to kun gan su. To, kawai alamar su kaɗai ne ba su yi displaying ba, kawai su kaɗai za ka zo ka yi adding, sai ka danna select, nan ma sai ka danna select, nan ma sai ka yi selecting. Ok. Sannan nan gurin kuma sai ka danna alamar camera, tunda shi ne zai wuce, sai ka danna select. Ok, sai ka yi back, sai ka dawo nan. To, yanzu kamar yadda kuke gani, idan farko lokacin da zai wuce akwai wani abu da na yi adding, shine like abin da nake so ya fara nunowa kafin ya wuce. To, kamar image view ne, sai na ɗauko shi, sai na ɗora shi a nan. To, tunda shi ne, sai na ce ina so ya buɗe mun full. Full nake so ya buɗe. Kun ga ya buɗe mun full. To, yanzu ina so in ɗauko image ɗin. Last time na gaya muku in za ka ɗauko image, za ka taɓa wajen alamar na wajen, sai ka taɓa alamar wajen image, sai ka taɓa plus ɗin nan, sai ka yi adding ɗin shi to can gallery ɗinka. Bari in ɗauko. Ok, kamar yadda na gaya muku dama, in za ka ɗauko abu dole za ka danna haka, sai ka zo nan ka zaɓi inda app ɗinka yake, sai ka ɗauko. Ni kun ga wannan shine wanda na ɗauko. Ok, to sai na sa shi kawai dai, bar shi, in bar shi a nan ɗin dai, shine dai kamar dai ina jin shine display ɗin da ta ɗan fara yi min kafin ta wuce. To, bari na gwada adding ɗin shi, in yayi normal to, in kuma bai ba sai na je na nemo wani. Bari na yi adding, gashi nan, sai in danna select. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga ya buɗe nan wajen. To, shine yanzu gashi nan main wajen ɗin ya buɗe. To, amma kuma ba shi bane ba fa wajen. Ko kuma nan display ne ma zai kawai before ya wuce. Ok, yanzu wannan shine fuska na farko wanda app ɗina sai ya zo nan wajen, sannan kuma sai ya wuce nan, sai ya wuce na gaba. Ok, to yanzu farko haka take nuna mana "Welcome to camera". To, sai kuma alamar inda aka taɓa start ɗin nan shine zai fito a gaba. To, yanzu sai mu danna nan, sai mu danna alamar main wannan ɗin nan. To, yanzu abin da za mu ɗauko a nan shine sai mu ɗauko to yanayin yadda za mu yi designing ɗin wajen ya bada ɗan wani abu dai, shine yanzu ya rage mana. To, ok, bari kawai mu ɗauko line ɗin nan. A last video already na nuna muku shi, sai na buɗe muku shi kamar haka. Sai in ya buɗe, sai na ce to a center nake so ya tsaya mun, sai na bashi center, sai na bashi padding ɗin da yake kome, sai na kai shi zero. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine. Sai na ɗauko button. Button nan ɗauko, ok, sai na ɗauko button, sai na ɗora shi. Ok, kun ga ya kasance a haka. To, amma wajen za ku ga nan, duba da nan yayi fari, nan yayi wane ne da waye da waye dai. Ok, bari dai mu bar shi hakan, amma ya kamata a ce nan ɗan ɗauko ɗan wani abu haka mu ɗora shi a wajen. Ok, bari na ɗan thinking, bari in dawo farko haka.
Bari na ɗan yi wani tunani na gani ta ya za a ce abin ya yiwu a wajen. Ok, bari mu ɗauko image view example, mu irin na wancan na first wajen da yake nuno mana. Za mu yi aiki da image view ne, I think. To sai mu yi adding ɗin image ɗin a wajen. Bari ku ga wani ɗan dabara da zan gwada yi a wajen. Ok, kun ga ya buɗe mun. To amma kuma image view ya buɗe, to amma kuma sai ka na ɗauko button. Ina button ɗin ne yake? Wani dabara nake so na gwada yi idan muka yi ina maybe ga. Ok, in aka yi clicking a nan kawai sai directing ɗin mutum to camera. Bari na gwada yi mu gani. Kun san abun ne sai da wannan. Bari na ɗauko nan, sai na C, sai na add. Ok, sai na ɗauko camera ɗin, sai na ɗora ta kawai. Simple, ba wani abun wahala. Ok, kamar Allah sa dai kun ga abin da na yi. To wannan shine dai yanayin za ka ɗauko camera, za ka taɓa alamar gashi nan components ɗin nan, sai ka danna inda aka danna add, sai ka danna camera, ga ta nan. Kun gani, sai ku ɗauko ta. Ok, it may be ko ba ku gane abin da na yi ba. To kun ga na fito. Example, bari na yi running ɗin app ɗin nawa na gani. Duba da yanayin yadda na yi abin, bari na try ɗin shi mu gani. Sai mu installing ɗin shi mu gwada. Kun ga yanzu mun copy wani app na Play Store, mun yi creating ɗin komai irin shi, designing ɗin shi da logon shi da waye da waye. Mu ma namu zai fito da komai da komai irin nasu. Kuma komai abun nawa already na gaya muku zai iri ɗaya ne. Install. Kun gani kamar irin nasu. Camera waye, sai in danna alamar open. To kun gani, sai in danna alamar allow, sai in danna start. Ok, to shikenan ma, is simple. Ba ma sai wani mun wahalar da kanmu ba, yanzu kawai mun yi creating ɗin shi. Na yi dabara ne a wajen, sai na adding already nan wajen. Kun gani abin da muka yi sawa kawai yanzu a nan wajen. Farko mun yi adding ɗin main wannan ɗinmu gashi nan, wanda zai buɗe da millisecond wani abu. Yanzu example a nan, bari na duba TXT view, bari in gwada ɗauko shi in gwada ɗora shi a nan. Zai hau nan? Ok, to yanzu bari in ce zan gwada mai wani abu. Ok, example a ce yanzu I think ina so, duk da ma dai na san in ce welcome to, da me ma zan sa? To ok, bari in bar shi haka, welcome to camera. Ok, bari in bar shi a nan haka, sai na resizing ɗin shi. Ina son na nuna muku yanayin yadda abin yake zai ɗan bambanta. To sai style, sai na bar shi a haka, sai background color, bari in bar shi a haka dai. Ok, sai in danna alamar run na update. Ok, nan ina son ɗan nuna muku wani abu ne, bari ya wuce ku gani. Bari ya wuce. Yanzu kun ga successfully ya yi creating ɗin kyamara irin wa'yancan. Fitik na ɗauko design ɗin shi na Play Store, na yi editing ɗin shi, na yi screenshot, komai da komai. Yanzu na yi creating ɗin shi na kyamara. Na yi wani ‘yan dabaru ne a wajen. Duba da ba shi ne adding ɗin button ba da komai da komai. Ok, sai in danna alamar off. Ok, wancan ma ya riga ya wuce ni, manta da shi kawai. Yanzu kun ga gashi nan, in kuka buɗe kyamarar, inda a ce zan dawo wannan kyamarar. Already idan na yo back, akwai abubuwan da gaskiyar magana ba mu isa mu yi adding ɗinsu ba. Kun ga yanayin yadda yake, kun gani welcome to camera, to sai ya wuce. Sai ya ce mana start, sai ka danna alamar start, sai ya buɗe maka ka waje kamar haka. Ok, mu ma to yanzu successfully mun yi haɗa namu, ga ta nan tana buɗe maka, kawai gurin start ɗin nan za ka taɓa nan wajen. Bari na yi muku alama ku gani nan wajen. Kawai wajen za ka taɓa, sai kyamara za ta buɗe maka, ka shiga ka ɗauki hotonka da waye da waye. Kun ga ya buɗe. Ok, to yanzu abin da za mu yi, ba mu Nake so kai nuna muku wanda suka gane abin da na yi da wanda ba su gane ba dai yanzu zan ƙara muku bayani. Wannan bari na goge shi, bai kyau ba. Ok, abin da na yi a nan wajen, farko dai na yi creating ɗin home ɗina. Page biyu ne already, kun gan su. To akwai main, akwai kuma camera, shine can directly wanda zai directing ɗinka can cikin camera. Kun gane? To da na zo ni nan sai na yi creating ɗin shi tare da ku muka yi creating, sai na bashi millisecond da zai buɗe. Kun gani? Sai na yi adding ɗin wannan block ɗin. Mun yi tun a last bidiyon mu. In wannan ne farkon ganin ka wannan, it may be sai ka shiga channel ɗinmu Arewa Network, sai ka kalli bidiyon da muka yi. To yanzu wannan shine yanzu. To abin da na yi creating shine gashi nan main home ɗin. To sai kuma na zo ni na ce to tunda nan kun ga duk a nan gurin na yi aiki da image view, kun gansa. Image view ne aiki, na ɗauko image ɗin sai na sa. Na ce shine wanda zai display, zai yi sakankuna millisecond nawa, millisecond nawa na ce millisecond 300. Zan iya sa mai, ina so ɗan jima yana loading, zan iya sa mai 3,000 ko haka ko sama da haka. Ɗan yi loading dai before ya wuce. Kun ga wannan ai kawai buɗewa baya ɗan loading. Kun ga su ma nan it may be sun sa mai millisecond da ɗan yawa ne, sai sa yake ɗan loading. Ok, yanzu to example idan na yo back na dawo nan wajen, to abin da ne a nan wajen, to sai kuma na gaba sai na creating ɗin nan main camera ɗin. To main camera ɗin ma sai na wani tunani, sai na ɗauko alamar image ɗin, image view, sai na ɗora. Sai to daga zarar ka taɓa image view ɗin, sai na yanzu example ɗin na taɓa haka, sai na ci wajen event ɗin nan, sai na danna alamar click ɗin nan, sai na zo sai na maƙala alamar kyamara ta a jiki. Daga zarar kai clicking ɗin image ɗin, to zai directing ɗinka da kyamara ne. Kun gane abin da na yi a wajen? To shine sai na zo nan sai na adding ɗin image component, sai na adding ɗin camera, ga ta nan, sai na adding, sai na zo sai na ɗora ta. Daga zarar kai clicking, to kawai zai directing ɗinka zuwa kyamara ne. Ok, Allah ya sa kun gane abin da nake nufi. Daga zarar kai clicking ɗin alamar image ɗin nan, kawai zai kai ka cikin kyamara ne, ya ce "Welcome to camera", zai buɗe maka ka ɗauki hoto da waye da waye. Yanzu wannan insha Allah ɗin ma zan tura muku shi cikin group ga mai so ya using da shi da waye da waye. Ok, yanzu kun ga gashi nan successfully na haɗa kyamara ta ba da wani abu ba, is simple, kawai image ne dragging na ɗora. Kun ga fa kawai abin da na adding. Kawai image ɗin ne adding. Image view ɗin kawai ne adding sharp sharp. Yanzu ga kyamara na ta buɗe da waye da waye. Ok, a bani typing error, bari in dawo. Ga kyamara ɗin nan ta buɗe da waye da yanzu wannan simple in mintuna kai creating ɗin app ɗin kyamara ka. Ok, to shine nan a taƙaice game da za ka creating ɗin kyamara. Insha Allah za mu dinga ɗauko app app da yawa wa'insu na Play Store, sai mu zo nan sai mu ciccira abin da za mu cira a jikinsu, sai mu haɗa app kamar irinsu. Yanzu wannan inda ace zan yi publish ɗin shi a Play Store, duk wanda ya ɗauko zai ga kamar irin wancan ne komai da komai. Duk da ma dai copyright babu wannan, amma dai ba copyright muka yi ba dai, mun ɗauko important ɗin abubuwan da ya kamata mu ɗauko ne. Shine kawai abin da muka yi aiki da shi, iya image view ɗin da muka kwafa muka yi aiki da shi. Ok, wannan shine a taƙaice kamar yadda za ka haɗa kyamara. Insha Allah next video za mu zo muku da wani important ɗin app ɗin. Ok, mun gode.